Kasuwanci na littafi na 26. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 26, yayin da littafin da ya gabata littafi na 25 muka dakata daidai inda yana ganin yadda mofin ta gigice sai gumi take haɗawa ta fita da gudu har cikin motar. Haka ma da ƙyar dai Amir ya lallaba ta ta hau motar tasa, cewa ta ita dai in dai motar ta gidan ce ba za ta hau ba. A yin ya kira Mina da suke ta kuka ganin abin da yar uwarsu ke yi. Ya zarta hankali, kwantar musu da hankali yayi tare da cewa kar ku ƙara kuka, kun ji ko? Kai kawai Mina ta iya ɗaga masa kuɗi ya miƙa mata masu yawa ya ce ki riƙe wannan, zan zo ku yi amfani da shi. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma dan yi amfani da wannan dama wurin cewa mu wuce kai tsaye. Mina ta karɓa ta faɗa mota suka tafi. Abi yana saman beni yana dariyar mugunta don sun yi waya da boka. Ayyan inna lillahi yake maimaitawa kawai sai hawaye shar ya kwararo masa, da ƙyar da ya lallaba kansa ya miƙe. Ya fita fusace fu sashin abin ya fara yi, yana shiga ya shaƙi wuyan Abi ya buga shi da bango, nan take idon abin ya firfito, ya shaƙe shi ya shaƙe sai kakari yake yi. Su Hanifa suka fara ihu, nan fa sa'aja da kowa ya hallara ana ƙoƙarin cire ayyan amma an kasa. Abi na neman shekawa lahira. Hajja ta fashe da kururuwa za a kashe mata ɗa. Ta fara dukan ayyan, ayyan ya maka Hajja ta faɗi ƙasa da ɓar. Ya ce wallahi akan a taɓa mufi gwara kowa ya mutu a gidan nan, ba na ubanku ba ne, ku bar min gida. Nan ya saki Abbi ya shiga ɗaki ya fara watso musu kaya tun daga sama zuwa ƙasa, komai nasu jefawa yake. Nan take ce duk na ƙwace aikin ku, kar na ƙara ganin kowa cikin ku a kamfani na, kuma duk dukiyar ba ta daɗi ba ce, bari ma ku ce ɗan uwanku, idan ma ba ku sani ba ku tambaya ku ji, kuɗi na ne, dukiya ta ce gaba ɗaya. Nan fa suka ruɗe har da mahaja sun san mata su kuma ta ƙare. Ya ce wallahi wallahi ko mota ɗaya ba za ku fita da ita ba. Nan take ce na ba ku 15 minutes ku bar min gidan nan. Nan ya kirawo sojoji har ma mota biyar suka zo da igwa ta feshin ruwa na ruwan zafi ta fashashe mai turiri. Babu shi suka tattara kayan da za su iya ɗauka na sawa suka fara fita, manya da yara ɗaya bayan ɗaya, maza da mata suna kai ka yi haƙuri don Allah mun tuba za mu karya asirin. A yan ya san ƙarya suke yi kawai ya sa sojoji suka raka su kaf suka bar gidan. Abi ne bai fita ba wai zai ga daɗi. Haka dai Hajja ma ta ce dole za mu yi magana da ɗana ehen. Nan ma ayyan ya ce so take daɗin ya tursasa shi dole ya bar su kawai. Ya ce ba inda za su je. Sojoji suka tasa ƙeyarsu sai da suka hau tazi har guda huɗu, sannan ayyan ya sallami sojoji ya koma faɗin daɗin. Tun da daɗin ya gan shi gabansa ya faɗi ya san babu lafiya. Gefen bed ɗin ya dire gwiwoyinsa tare da ɗaura kansa saman bed ɗin da daɗin ke kwance, fashe da wani kuka mai tsuma zuciya. Dadi ma tun da ya ga ayyan yau yana kuka haka to matsala ta afku babba ma kuwa. A hankali ya ce me yake faruwa my son? Nan ayyan ya sanarwa daɗi komai. Daɗi murna ya fara yi, ayyan yanzu yana son matarsa amma bai ji daɗin abin da ya samu mufi ba, amma ya san Allah na nan kuma da saninsa komai ya faru. Dadi ne ya kalle shi, be a man ayyan, kamar mamace abin da zai faru ai insha Allah muna addu'a kar ka damu. Nan daɗin ya shiga lallashinsa sosai yana kwantar masa da hankali har ma ya haƙura ya ce daɗi bari a rufe gidan nan kawai mu koma wancan. Sai lokacin daɗin ya san ayyan ya kori duka danginsa har ma hajja mahaifiyarsa. Faɗa ba irin wanda bai wa ayyan ba ko babu kuma ai uwa uwa ce, sai na bi ta zan shiga aljanna. Ayyan ya ce ai zan dawo da su amma ka ƙyale su su ɗanɗana wahalar. Shi dai daɗi masifa ya dinga yi amma ayyan ya yi wasu si ya yi murmushi kawai. Haka dai ya sa masu kula da daɗin suka ɗauke shi har mota suka koma sabuwar rantsatsen gidan ayyan wanda su Minat ke ciki yanzu. Ni kuwa sai da muka fita daga gidan hankali na ya dawo jikina sannan na samu natsuwata, ko ciwon kai ma bana ji, sai ma hira da ta ɓarke a tsakaninmu da su Amir. Gaskiya gidan ya haɗu, faɗar kyansa ma haɗuwarsa ɓata lokaci ne. Nan Amir ɗin ya zaɓi bedroom, haka su Minan ma, ni ma sai da na zaɓi nawa, sai yanzu ma nake tunanin ina ma mijina ayyan yana ya shiga ne, ban gan shi ba tun wani lokaci. Amir ban ga ayyan ba fa lafiya? Amir ya ce yana nan yanzu zai dawo unguwa ya je. Na ce okay to amma bai faɗa min ba ni kuma. Amir ne ya shiga room ya kira ayyan yana sanar masa me na ce. Murna ayyan ya fara yi ya ce ga mu nan za mu ƙaraso yanzu da Abba. Ayyan suna ƙarasowa yasa suka kai daɗi can part ɗinsa daban tare da abincinsu gaba ɗaya, sannan ya wuce direct part ɗin da muka.
Da mu muke a gidan. Baya buƙatar ko ina a gyare yake, baya buƙatar gyara, fes yake, saboda ma'aikata ne ke yi kullum a gidan suna aikin su. Wanka na yi da ruwa mai zafi, da gani sai tawul. Na gama shafa turaruka na masu tsabar kamshi, ina taji gashi na, cike nake da tunanin ina ma mijina ya ɓuya. Ina haka sai ji ne an rungumo ni ta baya, wani shock na ji da mamma taɓa jin irinsa ba a duniya. Da sauri na juyo tare da rungumo Ayyan a jikina, ina ta ƙare masa kallo yadda duk ya biyo hargitse ya hargitse. Me ya faru muka dawo nan gidan, Maiman? Kallo na yayi ce, ke ce kika ce ai ba kya son wancan, sai na canza mana. Na cika da mamaki sosai, hawaye zubo min shar. A hankali ya girgiza min kai tare da kawo fuskar sa saitin tawa, sannan ya fara lashe min hawaye na da suka tsayawa. Tsaki ya shiga toilet da sauri, ni kuwa ina nan tsaye ina a inda ya bar ni hawaye har yayi wanka da komai ya fito dai ina ta hawaye. Da tawul yana ta goge jikinsa na kalla, sai da ya gama feshe jikinsa da turaruka tare da shafe lotion, sannan ya saka boxer. Still dai ina tsaye ina ajiye zuciya, ina ta ajiyan zuciya na kukan da na ta yi. Har gabana ya karaso, sannan ya tsaya kamar zai shiga jikina. A hankali cike da natsuwa ya haɗe hancinmu da nashi waje ɗaya, yana gogawa a hankali har ya ciji kunne na kaɗan. Na yi ‘yar ƙara tare da murmushi kaɗan. Yadda nake jin sha'awar yau ta ma wuce hankali, ban ma taɓa jin irin ta ba, ban kuma san dalili ba. Shi ma a wajen Ayyan hakan take, amma ya san ba lafiyayye ba ne shi. Bakinmu ya haɗe waje ɗaya, kalar numfashin da muke fitarwa ne ya zarta hankali. A hankali ya zare min tawul ɗina tare da jefar da shi gefe ba tare da na sani ba saboda daɗi. Saman bed ya ɗaura ni, shi ma ya kwanta yana min wasu abubuwa masu rikita tunani. Yau a romancing ɗinmu ya fi ma na kullum da muke yi, mun kasance ne cikin nishaɗi da jin daɗi. Yanda Ayyan ke surutai ka rantse harka ake bugawa. Cikin kalamansa ya ce, "My wife, please love me, say you love me, do you love me?" Saboda na tsokane shi na ce, "A'a ni dai." Cik cak ya tsaya da tsotson albarkatun kirjina tare da shafa su. "Why, baby?" Nan da nan na gade ya birkice min cike da shagwaba kamar ma zan narke. Na ce, "Ai baka sona, tunda dai ko yabona ma bana ji kana yi, kuma ma aini baka lallaba ni, kana ji da ni kamar kwai. Duk ba wannan ne zai hana ki so ne ba, sweetheart. Tunda dai ba kya sona ba zan miki dole ba." Yana gama faɗar hakan ya miƙe zai bar saman bed ɗin. Na riƙo hannunsa ya dawo saman bed ɗin tare da cewa, "Lafiya? Ba na son na takura miki ne." A hankali na kara bakina a saitin kunnensa tare da cewa, "I love you, my man." Na yi shiru tare da rufe fuskata da tafukan hannuna. Cike da farin ciki kamar ma an masa bishara da gidan aljanna ya ce, "Are you serious, baby?" "Yeah, maman." Harshe na kawai na ji ya cafko yana aika min da wasu saƙonni masu zafi, ni ma na shiga maida masa da martani. Kukan daɗi kawai muke, abun ba a cewa komai. Haushi nake ji, na yi asarar kuɗi na na gyaran jiki, na san ma ba zai iya min komai ba. Na ce, "Allah ya baka lafiya, my man." Ban yi tunanin ma ya ji ba, ashe ma ya ji a kunninsa. Nan take shiga neman hanyarsa, ni kuwa na saki jiki akan ba zai iya ba tunda dai bashi da lafiya. Sai dai na ga yau kan yanayin samma daban yake da kowanne. A hankali ya ce, "Kin shirya, mufina?" Murmushi ne da ƙyar dai, na san ma ba zai yiwu ba. Na ce, "Why not? I am ready." Wani raɗaɗi na ji kamar mara misaltuwa a ƙasa na, kamar ma an zuba min attaruhu irin ma na gyambu. Wayyo Allah gabana, wayyo Allah! Cike da rauni na ce, "Wayyo Allah, zafi!" Amma Ayyan baya gane ma me nake yi, gaba ɗaya ma aiki yake bil haƙƙi. Sambatu da kukan daɗi kawai yake min iri iri, wanda ni sabo ma da zafi ma bana kula shi, amma kuma ban yi kuka ba. Har ma na gare an kwashe lokaci mai tsawo yana aikinsa bai gaji ba, kamar ma raina zai fita haka nake ji tsabagen zafi. Sai da ya daɗe saboda gwarzantaka, kuma shi ma ya sha wahala, yau ne na farkonsa. Sai da ya kawo sannan ya wani ƙi ya zare jikinsa, wai a kasance a haka har ma abada. Kawai dai ya kwanta a kaina da zafi, ga wahala gashi a jikina kuma ya kwanta. Wayyo Allah, he nake jin kamar zan mutu, duk da dai yanzu na dan fara jin dan sanyi sanyi. Sai da ya huta sosai a jikina, kana ya zare jikinsa ya koma saman bed ya kwanta. Sai kuma na ga ya ƙara dawowa ya makale a jikina. Ayyan ya fi mace son jikin, sai murna yake, ya ma rasa inda zai saka kansa. Ya ce, "Ashe alheri ne ma da muka bar gidan can. Sannu baby na, Allah ya miki albarka, na wahalar da ke, gashi ma ban san za mu yi ba, ko sallah ma ban mu yi ko nafila ba, tunda dai har bana tunanin za mu yi ne dan Allah, kin ji? Amma tunda dai na yi adda ai babu komai ko?" Ya ƙarasa yana kallonta saboda ma ya kunna haske a lokacin. Na ce, "Shikenan, shikenan dai, ai za mu yi ko?"
Amma kin bani mamakin Mufina, baki kuka ba, sannan duk kin jure wahalar da ƙarfina. A hankali na ce, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yanzu ban yi asarar kuɗina ba. Ai dama ni asarar kuɗina ce bana so a yi, kuma gashi ma ka ji daɗi, alhamdulillah, Allah ya sa ka warke gaba ɗaya ma kenan. Ƙasa na ya kalla har jini yake saboda rauni da ya ji min, gashi farkon mu ne. Ya ce, to bari mu yi wanka. Na ce, a amma dai ka ji daɗi ko? Babban yatsan sai ɗaga min tare da cewa, babu wacce ma za a samu kamar ki baby na, a wajena ma ba zan ma samu ba. Babu wacce ma za a samu baby na, a wajena ba za a ma taɓa samu ba. Aikin ga yadda ma na zauce ke dai kawai bari ba a magana. In na ce zan faɗa miki yadda na ji ma bakina ba zai iya furtawa ba. Ni dai ni kaɗai na san kyautar ma da zan miki, kin ji? Duk zafin da nake ji sai da na ce kuɗi. Ya ce eh, har da abun da ya fi kuɗi. Na washe baki na ce, kayan daɗi ko? Ya ce eh, har da su, kullum daga yau ma za ki samu. Ban gane ba. Na ce kam Allah ya kai mu, zan ji daɗi na ne kam. Wani kallo yake bina da shi na musamman wanda ma sai cincika mace namiji zai iya miki irin shi. Na daure na ce, ya dai? Ya ce charkwai charkwai mazakwai sarkin daɗi. Allah ya taimaki, Allah ya taimaki Mufi, Allah ya taya miki, Allah ya riƙa miki, kuma Allah ya ja zamanin ki Mufi dan amma yanzu ta ayyance ko tunda amma Allah ya ɗauki abarsa. Ban ma san sanda na fara sheƙa dariya ba, yadda yake ta yi min kirari har ma ɗaga hannu kamar ma yana gaban sarki, kamar ba ayyan ba. Ban ma taɓa sanin haka yake ba sai yau, a sai shi ma yana wasa da dariya sosai. A raina sai daɗi nake ji yadda na ga ayyan ya wani ruɗe ya gigice, sai ta rairaya ta yake kamar ma zai cinye ni. A raina na ce dole na ci gaba da bashi haɗin kai, yana nuna min so haka. Ɗauka na yayi da ƙyar dai na bari ya gasa ni sosai, sai shagwaɓa nake masa har ma ya ji min. Ya yi min wankan sabulu na yi na tsarki, shi ma ya ɗauko muka fito. Takeaway ɗin da ya shigo da su ɗazun ya buɗe mana, kaji ne gasassu sun sha haɗi, ga kayan sha iri-iri, ya haɗa min ruwan ti mai kauri. Bayan mun shirya a jikinmu, sallar nafila muka yi tare da addu'a tun da dai ɗazun ba mu yi ba. Sannan na ce yunwa nake ji. Zaman ma da nake yi sai da dabara da kansa ya yi feeding ɗina, na ci na ƙoshi, shi ma haka. Burush muka yi sannan muka kwanta, nan ma ya so ya yi ƙari amma da ƙyar dai na lallaɓa shi sai gobe da safe, yanzu kan gaskiya ba zan iya ba. Bacci ya kwashe ni, shi kuwa farin ciki da murna da ƙyar dai ya samu ya yi bacci yana jikina, tunanin me zai min a duniya ya faranta min rai yake tayya haka dai har shi ma baccin ya kwashe shi. Abin da ya jawo Ayyan ya warke shine asirin da su Abbi suka masa a wancan gidan, suka yi sun haƙa rami ne suka binne, shi yasa malamin nasu ya ce ba zai masa tasiri ba sai in yana wancan gidan, amma idan baya wancan gidan sha'awa ta motsa masa mai ƙarfi to fa zai iya saduwa da matarsa. Shi yasa ma suka zo ga jakan Ayyan ya dawo su zauna tare. Duk kuma matan nasa dama bai gwada saduwa da su ba sai niyyar ya fara kuma aka samu akasi. Yanzu sun ma manta da hakan, burin su su raba ni da gidan tare da ƙannena, sai gashi ta wani ɓangaren ashe alkhairi ne. Hajja ba su tsaya ko ina ba sai gidan Abi da ke Na'ibawa can cikin Yorubawa da ke zaune a unguwar. Gidan kuma ƙarami ne, rashin dabara yasa suka kasa yi wa kansu planning su mallaki gidaje, motoci dai da sauransu. Gaba ɗaya sai suka dogara da arzikin daji, suna ganin babu abin da zai sa a raba su da wannan katafaren gida. Abi ne kaɗai ya yi ƙarfin halin siyan ƙaramin gida a Na'ibawa, gidan kuwa ba wani babba ba ne kuma ba wani mai kyau a can ba. Gashi dai duk Ayyan ya ƙwace motocinsu, sai gold ɗin matansa kawai da suka mallaka, gashi ma ba sa da aikin yi. Khalil da Mujahid suka ja tsaki tare da cewa Amir ya yi wa kansa gata, gashi yana can cikin daula. Abbi da 'yan uwansa sai bige-bige waya suke yi kawai. Haka dai Hanifa da su Sajida sai hararan Hajja suke kan dole wai ta tusa Daɗi ya dawo da su. Hajja ta ce gobe za mu koma insha Allah, za mu je mu same shi, dole zai bar mu. Hajja bata san ma ba sa gidan ba, sun bar shi kuma ba su san ma sabon gidan da suka koma ba, ballantana ma har su tunanin za su je su same su. A to ni na sani ai, ku zo ta wuri na mana, dan na san ko kun je ta wurin Anti Hadiza ma ba barin ku za ta yi ba. Ko da gari ya waye ma da ƙyar Ayyan ya iya fara farkawa, ya lallaba ya alwala ya fara sallah.
Dai idan dai askar ɗinsa ya kaɗan ya koma ya kwanta kawai tare da ƙara kallo na yana murmushi. Nan take dai ya ƙara makale ni a jikinsa sai baccinsa. Jin laushin jikinsa ya sa na miƙe tare da ƙara shigewa jikinsa har da kukan shagwaba, shi kuma yana wani jijjiga ni kamar ma jaririya, yana tambaya na, "Menene, baby?" Haka dai har bacci ya sace shi again. Bacci muka fara yi ni da shi, babu ji babu gani. Mina ta ce, "Maisha, abin nan na mufi dafa na lafiya ne kuwa? Ke ma kya faɗa. Gashi dai har mun gyara ko ina, yan aiki har ma sun gama nasu, su ma sun yi gaba. Amir da alama ma yunwa yake ji, muna ta jira mu ji me zai dafa, me za mu dafa. Kin santa sai mijinta baya, in mijinta baya cin abu sai an sake wani kalar." Mina tana dariya ta ce, "Mu je mu yi namu kawai mu rabu da su." Suna kicin sai ga Amir ya fito a birkice daga abun nan na wasa na motsa jiki yake. Ya motsa jiki sosai kamar ma zai faɗi saboda yunwa. Gashi dai bai iya shan fresh milk ba, amai take sa shi, shi yasa idan ya sha, shi yasa ma baya sha. Gefen Minar ya tsaya tare da cewa, "Ya aka yi ne ta tsito?" Harara Minar ta aika masa. Maisha bata ma san me suke ba, tana can tana fama da tunanin handsome Yarima da yake kashe ta da kalamai masu daɗi, ita kaɗai take murmushinta. Mina ta ce Amir da kansa Mina ta ce, "Amir, da ka san kyau irin na tsito da ba ka yi magana ba." Amir ya taɓe baki tare da cewa, "Ai dai na san kaf ƙauyen su tsito ba sa da kamata yarinya, bare ma ki min gori. Handsome kamata ke ma dan kin san ni ne kawai kina gani na a banza, ki je ki gama yadda ƴan mata suke rububi na kula su na ƙin. Da a ce ma baki san ni ba, da tuni ma kin matso a kaina. Kin mato gaba ki ɗaya kin rikice ki rasa ya zaki da rayuwarki. Allah ya kiyaye, aini shekarun ka ma sun min kaɗan yaro da kai, haba wallahi kai kaɗan mana na mato a kanka." Ayyuka da nake ta fere dankali ya karɓa ya fara taya mu, ya ce, "Ku matso, so kuke yunwa ta kashe mu a gidan nan ne wai?" Mu fice ta ki fitowa ko lafiya? Cewar Maisha. Uwar sa ido, ina ruwanki dan bata fito ba. Mace da mijinta ya kamata a aurar da kuma ku daina sawa mutane ido. Maisha ta ce, "Mu ina ruwanmu, dan tuni su shekara ma a bedroom sun ga dama. Mu dai tambaya muke lafiya shikenan, in mun ji lafiyan shikenan." Wurin ƙarfe 11 da ƙyar dai Ayyan ya tashe ni, na yi wanka tare da brush na sake gasa jikina, na ɗauro alwala tare da tayar da sallah. Lokacin Ayyan ya shirya cikin wani yad mai laushi dark ash color. Ina kallon sa yadda yake ya zarta kwatance. Na yi addu'o'i na miƙe a hankali kamar ma 'yar kaciya. Na lallaɓa na shafa lotion da ɗan turaruka tare da sa gown mai kyau, simple English wear, doguwa har ƙasa sama, ta ɗan ɗame ƙasa, ta buɗe pink color na kyau sosai. Powder kawai na shafa tare da lip gloss red, sama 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 haka na ya faɗan siririn gyale na a kaina. Uban gashi na yi a coci da shi na raɗa shi. A yin sai bina yake da kallo, so yake ma sai ya ƙara yi, amma fa na ƙi yarda, ko fuska ma ban bashi ba. Na ɗan dinga ɗingisawa gabansa, na zauna gefensa a saman bed, na kwantar da kaina a cinyarsa ina kallonsa, na ce, "Ina kwana?" Ya rufe min baki da sauri tare da cewa, "Ni ya dace na duba lafiyar ki, my dear. Jikin ya jikin naki?" Na ce da ɗan sauƙi sauƙi, "Yunwa nake ji, ka san ma bana jure yunwa ne." "Ki kwanta, bari na kawo miki abincin da kaina, na san su Minar ma sun yi ma yanzu." Yatsunsa na sa nake wasa da su, na ce, "So kake ma su gane sai yanzu ma ka angwance, gashi sai murna kake kana fita za su gane, tunda dai ka kasa ɓoyewa jiya ma ka kwashi daɗi ko ka kasa ka ɓoye ko?" Dariya a yanye, ashe ma dai matar tawa ma bata da kunya da yawa. Fuska ta na ɓoye a kirjinsa. "To tashi mu je, amma tafiyar ki ta canza, ya za a yi? Kawai ki riƙe ni dai sosai, irin soyayya ce haka ko? Kin ga an yi haka shikenan ba za a gane ba. To haka za a yi." Hannunsa ya zagayo ta ƙuguna ya manne ni a jikinsa tare da riƙe ni sosai, muka fara tafiya a hankali kamar wasu masoya na asali. Oh, wannan ɗin jabu ne? Wallahi ni na faɗa ba su suka faɗa ba, ko haƙuri. Haka dai irin masoya na asalin nan. Na ce, "Ah wash Allah na, ina fa oyo Allah zafi, wallahi da zafi, ni kan ka ɗauke ni ba zan iya bin steps ba." Babu musu ya ɗauke ni kamar jaririya tare da cewa, "Kin tabbata ba za ki ji kunyar su ba?" Na ce, "Waye waye baƙo na ciki? Babu wani baƙo na."
Amir ne kuma shi baya shiga sabgar wani, ba zai ma kalle mu ba. Suna dining suna break suka hango mu muna saukowa. Mina ta raɗa wa Maisha sabon salo da suka canza. Maisha ma a kunne ta ce, "Mufi yanzu ko kunya ma bata da ita." Amir ya ce, "Ni ma dan raɗa min naji." Dariya suka yi. Maisha ta ce, "Ba da ni ba, ni kan ba ruwana." Mina ta ce, "Dole kai sai ka ji ni." Nan hankalin ta ya karkata gefen Amir, ta ce, "Sabon salon su Ayyan ne muke kallo a sama, ko kunya ma babu, kalle su." Amir yana dariya dan saci kallon ya ce, "Wannan harka ta yi, ni ma Allah ya kawo rana ta." Har sun tayar min da tsohon tsumi na wallahi. Suna ganin mun karasa suka daina kuskus don na tsargo na san halin Minat. Ayyan suka fara gaisawa, suka gaishe da shi. Sun saba kullum faran-faran ina jan su da wasa, amma yau suka ga shiru, sai dai na kwanta jikin Ayyan laƙwab. Ayyan ya ce, "Ina abinci fa? Na ga tebul ɗin sai kaɗan." Mina ta ce, "Ba mu dafa da ko ba saboda sista sai ta ce ma baka cin kaza da kaza, shi yasa ma muka iya namu, in ta fito sai mu taya ta ta yi naku." Ayyan ya janyo ni gaban Minar ya miƙa wa Mufi, ya janyo na gaban Minar ya miƙa wa Mufi, ya janye na gaban Maisha da Amir ya miƙa wa Mufi. Amma na Amir shi ya cinye da kansa, matarsa ba za ta ci ragowar wani ba. Minar baki buɗe take kallon sa, hankali kwance suka ci chips da egg har da tea ɗin. Ayyan ya ce, "Ku je ku dafa wani in kun ga za ku iya cin." Mufi ko magana ma ba na yi, cin abinci nake duk. Ayyan ya wani ya ruɗe, ya ma rasa ma inda zai saka kansa, ya rasa ma ina zai sani. Ko me zai min, bakinsa a washe. Shi kaɗai yake ta hira dining. Amir mamaki ne ya kama shi, don shi ma bai san ma Ayyan haka yake ba da surutu. Gashi ya ƙwace musu abinci sun cinye musu. Minar ya kalla da suke ta kallo na ya ce, "Ku je ku dafa ma kanku wani abu. Darling, me zaki ci? Ko kin ƙoshi?" Yadda yake min maganar ma a hankali kamar jaririya, sai da na ji kunya. Ido na ɗaya na kashe masa, sannan na ce, "Farfesun kifi nake so da dambun naman kaza." Ayyan ya ce, "To kun ji, a yi mata yanzu da wuri, kar a daɗe. Kai Amir, ku je ku yi wanke wanke, ka taya su ko?" Dariya Amir ya yi tare da cewa, "Yaya, har da ni? Ina namiji, ka san ni ban iya shiga kicin ba. Bayan haka ma Minan ma ta gama raina ni a gidan nan, zagi na take yi." Mina ta ce, "Wallahi sharri yake min, ni ko harara ma ban taɓa masa ba. Allah yaya." Maisha ta ce, "Dan Allah mu je mu yi sauri, zan yi baƙo fa anjima." Mina ta kalli Ayyan, "Ya ka san baƙon nata?" Ayyan ce, "Please ku je mana, kun dame ta da surutu, kanta zai fara ciwo." Ina jin su sai dai na yi musu alama ma da hannu kamar ma wata sarauniya, wai ni ga mai miji ana so na. Na ce, "Ku je can please dan Allah." Da ƙyar na iya furta haka cike da yanga irin da ni ɗin nan irin sarauniya, mijina na so na, na tarairaya ta a gaban kowa. Kicin suka wuce har Amir ɗin shi abun ma dariya yake bashi na Ayyan. To yau ma mai mufin ta bashi ne haka. Maisha sarkin kiɗa. Bluetooth speaker ta ɗauko ta ajiye a kicin tare da haɗawa da wayarta ta fara sa musu kiɗa. Sun cika kicin da kiɗa. Amir da Maisha sai bin waƙoƙin suke, dama su ne sarakan waƙa. Maisha ita a wajen rawa ma ba kunyar uban kowa take yi ba, rawar ta kawai take cashewa suna aikin. Amir ko babban yaro ne, sai dai alama da hannu amma baya juyawa. Minar kallo take kawai tana dariya, suna girki suna cinyewa, duk dambun naman sun cinye rabe, dama kaɗan suka yi. Farfesun kifi ma haka. Amir yana ma Minar magana a daina cinyewa, ba ta ji sanda ya yi maganar ma. Ba ta jin sanda ke yin maganar ma. Ya ɗauko wani spoon daga cikin farfesun ya ɗau zafi, sai da ya ɗan tsaya yadda ma ba zai ƙona ta ba amma za ta ji zafi. Ya ɗaura mata a bayan hannu. A zabure Mina ta juya tana yarfe hannu, nan take ta koma gefen sink boy ɗauke da ruwan da suka wanke kifi da na nama, hannayenta biyu ta tsoma ciki ba tare mata Amir ya sani ba. Sai jin tafin hannayen Mina biyu a fuskarsa gefen sajensa ta shafa masa kamar mai shafa mai. Ƙarni ya ji, da sauri ya ja baya yana ɗauke numfashinsa. Ga Amir da tsantsani, baya son ƙarni ko kaɗan, yanzu zai fara amai. Minat bata ma sani ba har ma su masa. Minat bata san da wannan matsalar ba har su masa ta bi ta shafa masa ta ƙarfi tana zillewa. Zuciyarsa har ta fara tashi, da sauri ta gari hankalinsa ya tashi, ya fito da sauri tare da wuce mu a dining ya faɗa bedroom. Tunanin mu da Minat suka yi faɗa. Ayan ya ce Minat ce ta ɓata masa, kuma ga ma fushi, wallahi aure zan ɗaura musu kawai. Dariya na ce, "Ai Amir ke tsokanar ta."
Amir yana ciki sai wanka yake sheƙawa kamar ma zai cire fatarsa. Ya daɗe yana abu ɗaya, ya fito zuciyarsa na tashi. Still da haka da ya shafa lotion, ya yi sabon shiri. Kayan da ya cire a leda ya zuba su tare da fitowa, ya wuce mu ya jefa su a dustbin na compound. Ya ƙara dawa bedroom da sauri, sai ƙaƙarin amansa muka jiyo. Ka ji kamar Amir wai amai yake yi. Ayyin ya ce wani abu ya gani na ƙyanƙyami ko kuma ƙarnin kifi. Idan ya ji haka amai yake, shi haka dama yake. Amma ka san hakan ka ce ta yasu dan Allah? Na manta ne sai yanzu ma na tuna, amma tambayi Minar ko dama ba shi da lafiya ne. Amma dai tabbas na tunanin hakan ne ya sanya shi wannan damuwar. A hankali na miƙe da ƙyar dai nake tafiya har kicin, na ce, "Minar, me ya samu Amir?" "Babu komai, spoon mai zafi ya ɗora min a hannu, shine fa na shafa masa ruwan kifi a fuska." Maisha ta ce, "Wallahi har su masa fa ta shafa masa fa. Fuska na na ɓata, ba kya da kunya, dalla jibe ki ta tsitso kawai. Sai ki je ki yi jinyarsa, gashi can yana ta sheƙa amai a toilet. Ayyan ya ce baya son ƙarnin kifi ɗanye. Baki kyauta ba kwata-kwata." Ƙirji Mina ta dafe tare da cewa, "Wallahi ban sani ba sai sa Allah sarki, to me zan yi in na je ma, ni ban sani ba." Harara na watsa mata, "Ki wanke toilet ɗin, ki gyara ko ina." Lokacin Ayyan ya shiga wajen Amir da ke toilet yana ta faman amai. Doctor ya kira tare da sanar masa. Nan take doctor ya ce ga magani nan, ya bayar a kawo. 15 minutes wani nurse ya zo a mota, har ma gidan da ke Ayyan duk ya san su. Suka gaisa, ya ba da magani a leda tare da yanda ma za a sha su, ya tafi. Ni ko uwar son abin duniya, har dustbin na je na zakulo kayan Amir da ya jefar, na ce wannan ai fariya ce. Na ba mai wanki, na ce wanke su ya goge, idan ma Amir din baya so sai na kai wa Shehu mai kanti na tsohuwar unguwarmu wanda muke buga masa waya ya kai wa amma. Minar za ta shiga bedroom ɗin, Ayyan ya ce, "Ai sai kin yi wanka sosai za ki shiga, saboda kina zuwa kusa da shi ya ji wani ƙarnin amai zai ƙara yi." Cike da tausayi Mina ta wuce ɗakinsu. A ranta ta ce shi yasa ma suna fara taɓa kifi ya ja baya, ya koma ƙarshen kicin ya zauna a can. Amma kuma yana cin kifi kaɗan kaɗan, kawai dai ɗanye ne, kawai dai baya son ƙarninsa kuma lallai kam. Maisha ce ta ƙarasa komai tare da shi. Maisha ce ta ƙarasa komai tare da shirya dining, ta gyara kicin da komai, ta wuce bedroom. Lokacin Minar ma ta gama haɗewa cikin lace sky blue riga da skirt, ta feshe kyau ga iya kwalliya ƙarshe. Turare ta yi ta shafawa iri da iri saboda kar ta je yi wa Amir sannu ya ji ƙarni a jikinta ya fara amai. Ta fito, a ya miƙa mata magani, "Ki tambaye shi me zai ci sai a dafa mishi ko." Ina kwance saman cinyar Ayyan na ce, "Minat, kar ki sake wallahi ki masa rashin kunya, kin ji na faɗa miki." Dariya Mina ta yi sannan ta ce, "To ni ina ruwana da shi?" Shiga ɗakin ta yi da mamaki yadda ɗakin yake komai neat kamar ma na mace. Saman bed ta hango shi ya ne cikin bargo yana rawan sanyi. Minat ta karasa gefensa da sauri ta ce, "Sannu Amir, ka yi haƙuri, ban ma san baka son ƙarni ba." Duk da ciwon nasa sai da ya ce ta tsitso, in ma ba shirmenki ba, wa yake son ƙarni? Murmushi ne mai zafi, "Me za ka iya ci?" "Ba komai." "To tashi ka sha magani," in ji ya Ayyan. Haka ya ce, "Ai sai dai ki hauro saman bed ɗin ki bani, ba zan iya tashi ba. Farko dai dan zuba min ruwan tea mai zafi ki kawo min, ko da cokali uku ne, sai ki matsa lemun tsami a ciki kaɗan, kin ji? Ki kawo, idan ma na sha sai na iya shan maganin, kin ji?" Nan da nan ta yi yadda ya ce ɗin, ta hau tsakiyar bed ɗin, sannan ta buɗe blanket da ƙyar ya fito tare da ɗan zama kaɗan, ta ɗaura masa kwaf ɗin a baki ya shanye zumarsa tas. Sai da ta miƙa masa ruwa da magani kala biyu ya shanye, sannan yana rawar sanyi ya koma ya kwanta. Amma babu amai, kawai ya saka har da zazzaɓin ne kawai abin da ya sanya ma har magani. Mina ta tambaya. Amir wanda ma ya san shi dama ciwonsa na sha'awa na ne ya motsa masa sama-sama, to har da ma shi yau ya ce, "Ba za ki gane ba Mina, ciwon biyu ne suka haɗu suka zama mini abu guda." Da tausayi da irin dai ta mugun tausaya masa nan ta ce, "To sannu, Allah baka lafiya, Allah baka lafiya, Allah sarki, Allah baka lafiya, wannan bawan Allah ciwon nasa guda biyu ne." Sai kuka ji an ɗan bi kwana da koko, za a da kukan hanya, ku kwantar da hankalinku. Duka duka anan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wata soyayyar sai a gidan mata da miji su biyu kaɗai.
Babu 'yan uwan miji, ina nufin ba a family house ba.